أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu bin shafin Bin Alkasim Asadul Islam da kuma shafin da ke Facebook da kuma shafin Asadul Islam TV da ke YouTube, muna muku fata alheri. Yau muna tafe muku da wato ainihin albishir na musamman gare ku masoya baki ɗaya. Cikin ikon Allah, kamar yadda muka nemi buƙata na abubuwa na harkan da'awa, Allah subhanahu wa ta'ala ya amshi kukanmu da bukatarmu ta dalilin ganin ayyukanmu da kuma karɓan ayyukanmu da Allah subhanahu wa ta'ala ke yi. Don na san ba don Allah yana karɓa ba, to da Allah ba zai taimake mu ba. Wannan wata alama ce da yake nuna Allah ya yarda da wannan aiki da muke yi, yasa yake kawo bayan Allah da wa'inda muka sani da wa'inda ba mu sani ba, suke buɗe dukiyarsu suke ba da ita domin taimaka ma wannan harka ta da'awa. Alhamdulillah, na farko jama'a sun sani cewa a wata ɗaya wato da ya wuce, kusan wata ɗaya da ya wuce baya, mun buƙaci kwamfuta laptop kenan na gabatar da ayyuka. Ba wai dan akwai wanda muke amfani da ita wanda yake ya samu matsala, da dalilin haka muka buƙaci wani. To alhamdulillah, Alhaji Abdulrahman yana daga cikin wanda ya ba da gudunmawansa naira 100,000 domin a cika a siya wannan kwamfuta. Allah maji roko ya sa wasu da yawa irin su wata hajiya ta ba da kuɗi daga Saudiya ita ma, wanda ya biyo ta hannun Akrami mai tilawa TV. Wannan saƙo ya iso, muna mata fatan alheri, Allah ya saka mata da alheri. Da kuma wato ainihin shi Alhaji Abdulrahman ɗin, Allah ya saka masa da alheri. Da ire-iren so Alhaji Yakub, shi ma Allah ya saka masa da alheri. Da sauran wa'inda ban ambaci sunansu ba sun san kansu. Da Alhaji Hassan Isra'il wanda yake mazaunin Isra'il, da wa'inda dai ba ambaci sunansu ba sun sani sun taimaka. Allah subhanahu wata'ala ya saka musu da alheri, ya buɗa musu, ya kare su daga sharrin makiya, ya yawaita mana irin su. Abin mamaki da ke cikin wannan harka na da'awa da Allah ya nuna mana ishara, wallahi kuɗin da za a sayi wannan kwamfuta sun haɗu, amma muka yi ta cigiya inda za mu samu kwamfuta mai kyau, sai abin ya dinga haka haka. Da inda muka yi cigiya sai a kawo wannan a ce ba shi ba, ma'ana waɗanda muke so a siya ɗin, sai Allah ya dai ƙi dai a siyi kwamfuta. Sai ga wani da ikon Allah jiya ya ba da sabuwa ga ta nan, ya ce a shi a je a yi da'awa da ita. Bayan muna da niyyar siya da kuɗaɗen da mutane suka taimaka, ya ce gashi shi ya sadaukar da ita a je a siya. Kuma wannan kwamfuta ya biyo ta hannun a Sheikh Muhammad Nuru Khalid, wanda shine ya kira ya ce a je a karɓa a wajen babban malami Malam Yahaya Al-Yolawi da ke cikin limamin Area 10 na wato ainihin cikin garin Abuja. Jiya muka je da mota, muka je muka karɓo wannan kwamfuta ga ta nan, laptop ga ta nan, kuma alhamdulillah wannan za ta mana duk abin da ya kamata ya yi. So da haka wannan yana daga ciki. Sannan wannan yana daga cikin abin da shi ma mutane suka turo kuɗi aka taimaka aka siye shi, gashi na naira 37,000. Da kuma mic, shi ma wannan yana hanya bai iso ba tukunna, da waya naira 53,000 domin a ci gaba da yin live program a Facebook. Yana nan amma na bar wayan a gida ban taho da ita ba. Duka wayan yana daga cikin abin da mutane suka taimaka da shi. Ga flash da modem ɗin nan shine wanda ake amfani da shi wajen shiga intanet ta cikin kwamfutan. Ga duk abubuwan, sannan ga jaka ta sa kwamfutan da abubuwa dai wanda dai ba za a lissafo su ba, wanda muke ta shirin yi, kuma Allah ya fara cika mana burinmu. Allah subhanahu wa ta'ala maji roko, maji karɓan addu'a. Wannan ya tabbatar da Allah subhanahu wa ta'ala ya aminta da abin da muke yi. Saboda haka da yawa wanda suke ganin su makiya ne, wanda ba sa so a taimakan, suke ta faman furuci marasu daɗi, yanzu ya tabbata sun ji kunya, saboda Allah subhanahu wa ta'ala nashi shine nashi, nashi shine nashi. Da haka da abin da Allah ya yunkuri ya taimaka, surutunka da hasadarka ba zai yi hana taimakon abin ba. Mun san akwai wanda suke da buri mai kyau a kanmu, amma wallahi alhamdulillah muna godiya sosai game da wannan abubuwan. Allah ya saka da alheri, Allah ya saka ma kowa da kowa da alheri. Allah ta'ala ya taimake mu baki da. Assalamu alaikum.